Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labaran duniya. A yau za mu yi magana ne akan nasarar Trump da kuma sabbin yaƙe-yaƙen da zai tunkara a zamanin mulkinsa. Sai dai za ku ji cewa Donald Trump na yawan nanata cewa zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen yaƙin Rasha a Ukraine da yaƙin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wakilin harkokin tsaron Frank ya bayyana. Sai dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi magana da Donald Trump ta waya a yau, a cewar sanarwar da ofishin yaɗa labaran na gwamnatin ya fitar. Cikin wata tattaunawa mai mahimmanci da kuma fahimtar juna, Netanyahu ya taya Donald Trump murnar lashe zaɓen, inda suka amince za su yi aiki tare kan tsaron Isra'ila, inji sanarwar. A cewar sanarwar, sun kuma tattauna batun barazanar Iran. Tun da farko, Netanyahu ya bayyana nasarar Trump da babban abin so. Donald Trump na yawan nanata cewa zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, amma zai gaji manyan yaƙe-yaƙe guda biyu, yaƙin Rasha a Ukraine da yaƙin Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wakilin harkokin Frank ya bayyana. Haka kuma akwai Koriya ta Arewa, wadda ke yunƙurin assasa makamashin nukiliya, da kuma hasashen da ake yi China za ta ƙara mamaye Taiwan, wadda ƙawar Amurka ce. Yadda Trump zai fuskanci waɗannan yaƙe-yaƙe abu ne da ba za a iya fahimta ba a yanzu, musamman ma ganin a yanzu ba ya tare da fitattun janarorin sojoji da suka yi aiki tare a wancan gwamnatin. Sai dai kuma barin abokan hamayyar cikin duhu yana da muhimmanci a irin wannan yanayi. Shin zai tursasa Putin ya shiga yarjejeniyar tsagaita wuta da Ukraine ne, ko kuma zai iya dawo da Kim Jong-un teburin sulhu? Zai iya hana Beijing mamaye Taiwan ne, ko kuma zai iya tursasa Iran ta dakatar da ƙungiyoyin da take ɗaukar nauyi domin hana Isra'ila, wadda take samun goyon bayan Amurka, kai hari a cibiyoyin makamashin nukiliya? Waɗannan amsoshin dai sai an jira lokaci za a gani. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, domin samun ingantattun labaran duniya. Wannan channel ita ce ta farko da take kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.